Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin.
Dan da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin kokomba. Kokomba wani abu ne da ake cin sa, ko ga an sa an haɗa da salak ko lansir ko wani abu na kaya da ake ci na kayan marmari, an yayyanka shi an ci. To ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 103, a harful kha'i, harfi da yake magana akan babin kha'i, harfi da yake magana akan kha'i. A yake cewa idan ya zamanto ɗanɗanonsa mai daɗi ne, mutum ya ci shi ya je yana da daɗi shi wannan kokomba ɗin, lallai haƙiƙa zai samu abin da yake guri na abin sha'awarsa, saboda mafi yawa ana cinsa cikin kayayyakin marmari da ake amfani da su na yau da kullum. Saboda haka duk wanda ya ga yana cinsa shi kokomba ɗin nan, to yana nuna cewa zai samu cikar gurin abin da yake samu na abin sha'awa, abin da yake so na abin sha'awa. Idan ya zamanto mai tsami ne, haƙiƙa wanda ya ga ya ci shi zai samu abin tsoro. Duk wanda ya ga ya ci kokomba, haƙiƙa abin tsoro zai same shi. Kokomba ana nuna wani mutum ne watan mawadaci mai haɗarin gaske, mai ciyar da mutane, kuma tabbatacce ne a cikin ainihin abubuwa da aka bashi na jarrabawa, ma'ana yana tabbatuwa da haƙuri a cikin abin da aka bashi na jarrabawa. Yana da dukiya mai yawa kuma zai iya ciyar da ita akan abubuwa na ban mamaki, amma zai rasu yana cikin ƙanƙanan shekaru, saboda yawanci kokomba ba ta daɗewa a rayuwa, sai ga ta yankwane ta lalace. Allah, assalamu alaikum jama'a.